A wannan masallaci mai albarka, masallacin na malami da ke nan Gurunguru, jihar Yobe, domin ci gaba da majalisunmu na mako-mako wanda muke karatun littafin Al-Mukhtasar fil Mu'amalat na babban malami a Sheikh Al-Ustaz Dr. Khalid Al-Mushaiqih. Darasinmu da ya gabata kafin wannan, mun tsaya ƙarshen khiyar na uku da malam yake bayani a wannan babi na biyu, babul khiyarat, ma'ana babin da ke bayani akan zaɓin fasa ciniki bayan an kulla shi, wanda mun yi khiyarat guda uku: khiyaru shart, khiyarul ghabn da kuma khiyarul majlis. Yau insha Allah za mu tashi a na huɗu, wanda yake shine khiyarut tadlis, zaɓin fasa ciniki a sanadiyar at-tadlis, ganowa cewa an yi maka cuce, ka gano cewa an ha'ince ka, ka gano cewa an siffanta abin da ka siya ba da siffar da ya kamata a bashi ba. Malici at-tadlisu lughatan masdaru dallasa yudallisu tadlisan, wa huwa ma'khudun min ad-dalsi wa huwa al-khadi'a. At-tadlis a lugar Larabci asalinsa ma'anarsa shine ya zama an ɗan samu wani ɗan ha'inci, ya zama an ɗan yi ha'inci, an ɗan ɓoye wani abu, wanda kusan ma'anarsa a shari'a ɗin ma ba ta da nesa ga haka. Aw min ad-dalasati wa hiya adh-dhalama, ko kuma ya zama ma'anarsa shine duhu, ya zama wani abu ya shiga duhu. To shi ma li'anna ka'anna al-ba'i'a yatadallasu sayra al-mushtari fi dhulmatin ma'nawiyya بالنسبة إلى حقيقة الحال. Kai ka ce mai siyarwa ya sanya mai siya a cikin wani duhu, ta yadda ya ɗan sanya masa duhu na ma'ana akan abin da yake siyar masa. To duk lokacin da aka samu irin wannan nau'i ne na tadlis, ma'ana a samu ha'inci a cikin abin da aka siyar. Akwai makamanciyar kalmar akwai hadisi wanda ake cewa mudallas, wanda aka yi masa tadlisi, shine wanda rawunsa ya ɗan yi ɗan ɓoye wani abu, ya saka wani abu, kamar ya da malam mai Manzumatul Baiquniya yake cewa wa ma ata mudallasan nau'ani, al-awwal al-isqatu lish-shaykh wa an yanqula an man fawqahu bi'an wa an, wa thani la yusqituhu lakin yasif awsafahu bima bihi la yan'arif. To tadlisi na hadisi da tadlisi na kasuwanci akwai alaka a mai ƙarfi tsakaninsu. Mutum ya ɗanya ha'inci a sanadin hadisi, ya ce ya ji wane ya ce, alhali kai tsaye ba shi ya ji ba, wani ne ya ba shi labarin cewa ya ce, sai kuma ya ce shi ya faɗa masa. To kaga akwai ɗan nau'i na ha'inci a ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke kawo illa a ruwayar hadisi da kuma zai yi tasiri wajen karɓuwar hadisin, inganci ko kuma rashin inganci. Wa filistila, a wajen malaman fiqh idan suka ce mu at-tadlis shine ma yazidu bihi thamarul mabi', duk abin da aka yi dan a ƙara kuɗin abin da aka siyar, a yi wata dabara da za a ƙara kuɗin abin da aka siyar maka alhali bai cancanci wannan kuɗin ba, ko dai ta hanyar siffar da aka siffanta shi da shi, ko kuma a asalin wannan kwalitinsa da ya ƙunsa ko adadinsa da makamantansu, dukkaninsu wannan a dalili ne da yake sanyawa a samu tadlis.
To ka'idar tadlis shine an yaf'ala al-aqidu ma yadhunnu bihi al-akhar kamalan wala yujadu, ka an yudhhira al-jayyid bi surati al-ajwad war-radi'i bi surati al-jayyid. Yadda ake gane an yi tadlisi a mu'amala, an yi cuta, shine ya zama cewa abin da ya siyar ba shi ba ne hakikanin abin da yake an siyar ɗin. Misali, ya siyar masa abin da grade grade ne, akwai grade 1, akwai grade 2, akwai grade 3. To sai ya siyar masa grade 1 a kuɗi, amma kuma sai ya bashi grade 3. To wannan shine hakikanin tadlisi, ya rage kimar abin da ya bashi, ko kuma ya siyar masa grade 2 amma kuma ya bashi grade 3, saboda a kaya specification ɗinsu yana bambanta, wani lokacin saboda quality, wani lokacin saboda amfani, wani lokacin saboda ma wanda ya yi, wanda ya sarrafa abu shi da karan kansa, idan ya kasance mai nagarta ne, to nagartar tasa tana tasiri a farashin kayan da ya siyar. Shi yasa za ka iya ganin abu guda ɗaya komansu iri ɗaya, in kai ba ka sani ba za ka ce ma duk iri ɗaya ne. Misali yanzu hula da muke amfani da ita ta Zannabukar 'yar Maiduguri, wanda bai san hula ba, idan ka bashi nau'in wata hular da ana siyar da ita 50,000, ka kuma ɗauko wata wace yanayin zubinsu iri ɗaya, ita kuma watakila ana siyar da ita 8,000, sai ya ɗauki ‘yar 8,000 ɗin akan nawa? Akan ‘yar 50,000 ɗin, saboda bai sani ba. Amma idan ka gansu a haka duka za ka ga cewa hula ce, waccan hula ce ta haƙiƙa ta 40,000 ko ta 50,000, waccan kuma mai sunan hula ce, matso kusa ka ji kunya ko? To amma shi tun da bai sani ba, ko matsowar ma shi ba zai ji kunya ba, saboda bai san kimar abun ba. To idan aka siyar maka hula wacce take ɗinkinta an ce ɗinkin tangaran ne, sai aka baka mai zare ɗaya, alhali mai zare da yawa ka siya, to automatically saboda kai baka sani ba ya siyar maka, wannan tadlisi ne. Wa min dhalika ma ya'madu ilayhi ba'd ashabil masani'i min taqlidi ba'd al-alamat at-tijariyya. Wala ce daga cikin abin da ake lissafawa a tadlis, cuta da ha'inci a kasuwanci, shine mutum ya yi amfani da logo na kamfani wanda yake sananne, wanda yake yin kaya mai kyau, shi kuma sai ya je ya nasa a cikin gida. Kamar misali, akwai kamfani da yake sarrafa ruwan leda a birane, suna da air bar, za ku dinga ganin abin nan ɗinsu. To tun da sanannen kamfani ne, akwai su a wuri daban-daban suna yi, to sai wani shi kuma ya je ya samu injin buga ruwansu, sai a bugo masa leda da wannan sunan, sai ya dinga bugawa yana siyarwa. Ya sunan wannan? Na ha'inci, ha'inci. Ko kuma misali waya ta hannu, muna da kamfani daban-daban. Kamfanin waya yana daga cikin abin da yake tantance kimata ko? Kowa ya san cewa kamfanin Apple da wayoyin da suke yi, da kamfanin Samsung da wayoyin da suke yi, waɗannan kamfanoni ne waɗanda suke masu nagarta sosai duk duniya. To sai wani ya je China aka yi masa Samsung A55 ko A36, exactly zubinsu da komai iri ɗaya, amma yanayin kayan ciki da komai kofi ne, sai ya siyar maka a matsayin Samsung original, ya ce 650,000 ake siyarwa, amma saboda kai ne ya rage maka 100,000, ka kawo 550,000. Me ya maka wannan? Tadlis, ha'inci ne. To shine malam ya ba da wannan a matsayin ɗaya daga cikin misalai. Wa qad yakunu bil qawli kal kadhibi bi thaman al haqiqi. Wani lokacin akan yi tadlis ta hanyar ƙarya Akan farashin kaya, a siyar da kaya a farashin da ba nashi ba. Abin da kuɗinsa naira 200,000 ne, sai a ce maka 300,000 ne, wataƙila har ya maka rantsuwa akan cewa haka ne kuɗinsa. Wannan ma tadlisi ne, saboda ya yi amfani da rashin saninka ya cuce ka. Wa min al-amthilati ala tadlis tasriyatu laban fi dir'i bahimati al-an'am. Daga cikin yadda ake yin ha'inci irin wannan tadlis din, kamar da ya zo da yawa a wajen littattafan malaman fiqihu, saboda ya zo a hadisi, akwai misalin ha'incin barin saniyar tatsa ko dabbar da ake tatsatta, a batta ta daɗe ba a tatse ta ba, sai ya zama hantsarta ta ciko sosai. Wannan irin wanda suke yi kenan a wajen Larabawa. Idan aka bar dabbar ta ciko, to idan an je siyar da ita za a nuna cewa gashi nan ma tana da nono da yawa saboda da a tatse ta, alhali kuma barin ta aka yi kwana 4 kwana 5 ba a tatsa ba. Shi wanda ya siya sai ya ɗauka cewa ai mai yawan nono ce, shi kuma wanda ya siyar ya san ba haka take ba, kawai ya siyar ne don ka ɗauka cewa haka ne. Wa tasriyatul labani fi dir'i an yajma'a al-laban fi dir'i al-bahimati bi an yatruka halbaha muddatan fayajtami'u al-laban fayadhunnu al-mushtari anna hadhihi 'adatan, anna hadha 'adatan, fayazidu fi thamani wa yatabayyanu lahu annahu laysa 'adatan. Malamin bayanin yadda suke gudanar da wannan ha'incin. Mutum zai bar dabba sati ɗaya biyu ba a tatsatta. Idan aka kawo ta kasuwa, akwai yadda ake duba dabbar da take da nono da yawa, da kuma kasancewar wannan ɗin abu ne da yake ƙara mata value. Misali, da dabbar da za ta an tabbatar iri ce, misali tunkiya ce, balama ce, iri take haifa na manya-manyan 'ya'ya guda uku uku ko biyu, mafi ƙarancin abin da take haifa biyu, wani lokacin ta haifi uku, da kuma wacce guda ɗaya take haifa ɗai-ɗai, idan aka zo siyar da su kuɗin su ɗaya ne, ƙimar su ba ɗaya ba ne. To haka dabbar da take ba da nono, saniyar da ake iya tatsar nono a kullum lita 20, da wacce ake tatsar lita 5, daidai ne? Ba daidai ba ne. To yadda suke yi, sai a batta ta nuna ce idan aka daɗe ba a tatse ta ba, sai ta nuna cewa kamar tana da nono da ya kai lita 20 wanda za a tatsa kullum. Tun da an nuna haka, idan ya kamata a siye ta 200,000, to sai a siye ta 250, saboda cewa kullum za a dinga tatsan nono da yawa. To sai an je gida, in aka tatsa kwana 2 sai a ga cewa ya ƙare. Daga na uku da na huɗu sai ta koma ne, sai a koma ana tatsar lita 5 ko lita 7 yadda aka saba. To wannan tadlisi ne. To irin wannan shine wanda ake gudanarwa a jahiliyar Larabawa. To amma mu ma yanzu akwai nau'in tadlisi kala-kala a mu'amaloli daban-daban da ake gudanarwa. Misali, wanda zai siyi mota wacce an hauta, injinta yana sha, ma'ana yana shan bakin mai, ya samu matsala, har hayaki take yi, amma za a iya zuba sa mata wani abu da ake cewa stop smoke, abin da yake tsayar da hayaki. Ka siya ka gwada ka gani ba ta hayaki. Sai bayan kwana 2 uku ka ɗauka ka yi sabuwar mota ka tafi ziyara ƙauye, kafin ka dawo ko kana isa ƙauyen su gane cewa ai ka je musu da maganin sauro saboda tsabar buɗaɗa su da hayaki da kake yi. An gane ko? To kaga wannan ha'inci ne, wannan sanya abun da aka yi yadda ya nuna cewa kamar injin motar lafiyayye ne, alhali kuma yana da matsala. Ko kuma a disan yadda 'yan sambo suke yi, motar da jikinta ya kakkarce, fentinta ya kukuce.
Yi mata fenti, za a gane cewa wannan fenti aka ƙara mata. Akwai wani abu da suke shafawa na mai, ana ce masa dilke ko dilka, sai a shafa, sai a goge ta, ta yi kyalle, sai ta koma kamar babu wannan a jikinta, babu karta a jikinta. Alhali kuma nan duk yara sun kakkarce. Wani wajen ma watakila wata yarinya ta rubuta ABCD zuwa XYZ, ko kuma wata wacce kwanaki lokacin ina zaune a cikin gari da ta zo ta rubutu, ta rubuta sunanta Khadija Musa Primary 3 B, ko A ne ko B ne kawai ban sani ba, kuma da yake makarantun guda wajen uku, ban sani ba shi ne ko Hausari ne ko Kasugula ne, amma ba haka ba safa za a je a kamo ta, saboda yadda ta yi rubutun adireshin ta gaba ɗaya ta karasa, kawai ba ta faɗi makarantar ba ne, ba don haka ba da za a samu wacce ta yi wannan aikin. To misali an yi irin wannan rubutun, idan aka shafa dilka ɗin sai ta koma gaba ɗaya smooth kamar ba komai a jikinta. Sai ka je ka yi wankin mota na ɗaya, na biyu, a na uku sai gaba ɗaya wannan bayanan su bayyana. Wannan ma tadlis ne, nau'i ne na ha'inci. An gane ko? Ko kuma yadda masu gini suke yi, magina alaji, yawwa, musamman wanda ake ba contract, sai na ga injiniya baya nan, wanda ake ba wa contract na su yi gini, su ma sukan yi ha'inci. Ga specification ɗin da aka bayar, sai mutum ya rage wannan specification ɗin da aka faɗa. An ce reinforcement ɗin da za a sa na fila da na saman linta, an ce 12 mm za a sa ko kuma 16, sai ya ɗauko 10 ya sa. Duk kewayawa za a yi rawun linta, amma sai ya sa only inda akwai ƙofa ko window shi kaɗai kawai iya nan zai sa wa sauran kawai a bi shi da bulo. Wannan dukkaninsu nau'i ne na tadilisi, saboda ai ba za a gani ba. Nau'i ne na tadilisi, ba za a iya ganin shi ba. Ko kuma a siyar da kaya, a ce an baka ka siyo kaya, ga kwalitin da aka ce ka siyo, sai ka siyo substandard quality don ka riƙe sauran abin da ya rage. Wannan dukkanin su nau'i ne na ha'inci, wanda yana daga cikin kurakuran da ake samu wanda suka saba wa shari'a a mu'amaloli na harkar gini da kuma wakilcin gini. Akwai contract guda biyu na shari'a da yake governing wannan, kuma idan ba a tantance wanne kake gudanarwa ba, zai iya faruwa daga ci haram. Amma in ka gyara ka bayyana, sai ya zama ka samu halal, kuma abin da kake tsammanin samu za ka samu. Misali, akwai wanda site manager ne. Site manager wakili ne na mai aiki. Yanzu shi agent ne, mai wajen shi ne principal, yanzu kulawa yake yi da wannan aikin. Akwai wanda contract aka bashi na yayi wannan aikin gaba ɗaya, an bashi a matsayin ya gudanar da shi ne. To akwai bambanci tsakanin samun sauƙi na abin da aka siyo ko aikin da aka ce za a yi tsakanin site manager da kuma wanda aka ba contract. Idan kai site manager ne, an wakilta ka ka kula da aiki, kullum idan ka tashi za a biya ka 10,000. To fa idan aka baka 100,000 ka siyo rodi guda bakwai ko guda 10, idan ka samu sauƙi ka samo shi a 80,000, to fa 20,000 ta mai gini ce, ta mai kaya ce, dole ka dawo masa da ita saboda kai amintacce ne. Amma da alaƙar ku za ta zama ya wakilta ka cewa yana so a siya masa rodi, ko kuma ya siyi rodi a wajenka, ya maka kai masa odar rodi, ya baka shi, ka kawo 80,000, da ya tashi biyan ka ya baka 80,000 based on specification ɗin da ka tashi kawo masa, ka kawo irinsa, amma kai 100,000 ka siyar masa, wannan ba matsala ba ne, saboda yanzu ya siyar maka ne. Ko kuma kuɗin aiki ne, kai wakilin aiki ne, ga iron bender, ga plumber, ga electrician, ga painter, kowa ya faɗi estimate ɗin aikinsa, an baka kuɗi ka dinga basu, Kai wakili ne. Idan iron bender ya ce zai yi aikin rodi a 30,000, sai ka nemi sauƙi ya yi a 20,000, 10,000 dole ka dawo da ita. Idan kafinta ya ce zai yi aikin linta a 200,000, ka ba da estimate 200,000, da ka zo ka samu kafinta sai ka nemi sauƙi ya yi wannan aikin a 150,000, dole ka dawo masa da 150 ɗinsa. Bai halatta ka ci, saboda kai wakili ne kuma yana biyan ka. Ana ganowa ko? Amma za ka iya canjawa sai ka karɓi contract na yin wannan aikin. To wannan kuma istisna ne tsakaninku, ya baka ka yi wannan aikin. Misali, kai ba iron bender ba ne, kai ba plumber ba ne, kai ba kafinta ba ne, amma kai ƙwararren magini ne, tsohon magini ne, foreman ne, ko kuma kai injiniya ne, sai ka karɓi aikin gaba ɗaya a matsayin contract. Ka karɓi iron bending work akan 200,000, ka karɓi carpentering akan 500,000, ka karɓi electrical work gaba ɗaya akan 300,000, ka karɓi aikin plumbing a 100,000. To fa idan ka karɓa aka biya ka, yanzu kai kuma biya za ka yi a yi. Bayan ka karɓi 500,000 a kuɗin kafintanci, sai ka nemo kafintoci suka yi aiki, ka tsaya ka sa ido, sai suka gama, kuɗin da suka ci gaba ɗaya, kullum tashi biya kana biyan su, suka yi kwana 7, kullum kana ba su 50,000. Nawa kenan? Na'am, 350. Nawa ka karɓa? 500,000. Nawa ya rage? 150,000. Nawa ya yanzu wannan 150 ɗin? Naka ne, ba na mai gida ba ne. Saboda yanzu kai ya bawa wannan aikin, kai kuma ka nemo masu yi suka yi. Amma idan sa ka yi ka nemo masu aiki, ya biya ka kuɗin nemowa, to nan bai halatta duk abin da ka samu na sauƙi ka ɗauka. Wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yawanci muna samun matsala irin wannan aikin wakilci, sai a aiki mutum ya siyo kaya, idan ya samu sauƙi sai ya noke. To wannan nokewar da kai fa haramun ne, saboda kai wakili ne, ai ba siya aka yi a wajenka ba, kai wakilinsa ne. Ka iya cewa a biya ka kuɗin zuwa ka siyo idan ba a biya ka ba. Ka an aike ka ka siyo kaya 10,000, sai ka same shi a 8,000, bai baka ladan zuwa ba, sai ka ce to kuɗin ladan zuwa na naira 1,500, 500 kuɗin transport, 1,000 kuma ladan aiki na da aka yi, ga 500 ɗinka, shikenan. Wannan ya halatta, kuɗin aiki ka karɓa. Amma idan ka samo sauƙi ka ce ai yanzu ka samo sauƙi, to idan aka samu ƙari zaka cika ne? Na'am. Idan ka je siyowa sai aka ce ya tashi ya koma 12,000, zaka cika? To me yasa kuma yanzu da aka samu sauƙi ba za ka riƙe? Ribhu malam yudman ne, abin da ba ka da asararsa bai halatta ka ci ribarsa. Ribhu malam yudman ne. So wannan mu'amalar ana yawan samunta a masu sana'ar hannu da kuma harkar wakilci. So in kai wakili ne, a yi gwari-gwari. In ka fahimci wakilcin ba za ka ci sosai ba, to sai ka ce to kai yanzu ka bar wakilcin nan, a dinga baka kwangila, a baka wannan aikin. Yanzu a baka kuɗin plumbing, kai a baka plumbing ɗin nan a 100,000. A 100,000 yayi yawa, ai ba za su ci 100,000 ba, ce a dai bani ne a 100,000, to na rage maka, ni ba ni shi, za a yi aikin yadda kake so a 80,000, kai kuma ka nemo a yi a 40,000 ma. Buƙatar shine kai aka ba wa aikin ka yi, kai so ake a yi aikin, ba lalle sai kai za ka yi ba, kai sai ka nemo wani yayi ka biya shi, nan ka ci riba. Istisna ne da al-istisna'ul muwazi, ana ce masa al-istisna wal istisna'ul muwazi. An baka aiki ka yi, amma kai ba za ka iya yi ba, sai ka kulla a yarjejeniyar wani ya maka wannan aikin ka biya shi, sai aka yi aikin sai ka dawo da shi, wannan ya halatta, babu matsala. Ina fata an gane. So ana samun ire-iren waɗannan mu'amalolin a na cuce a mu'amaloli da yawa. Ko kuma wajen amfani, a ba da specification sai ka ba da ba irin abin da aka nema ba. Kamar misali yanzu a harkar gini ɗin da muke ka buga misali, a ce kwanan da ake so a kawo ana son towa ne 55 kaurinsa, thickness ɗinsa, sai ka kawo 54 a 45. To kaga wannan Ha'inci ne, ka rage asalin kwalitin da aka nema, duk yana daga cikin tadlis. Malai ce huwa muharramun lillahi nabi alaihi salatu wassalam anhu alaihi, saboda haramci da hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, haramun ne mutum yayi tadlis, yayi ha'inci, domin nau'i ne na alghish. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi gaba ɗaya yana cewa la tasurru al-ibla wal ghanam faman ifta'aha fa huwa bi khairin nadarain ba'da an yahlibaha in sha'a amsaka wa in sha'a raddaha wa sa'an min tamrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tirke dabbar tatsa na tsawon kwanaki yadda za a dabbarta ba a tatsatta don ana so a kai ta kasuwa. Kusan ai ko a haka ma akwai masu yi wa kamar irin da sallah ɗin nan ko idan mutum ya yi kiwon dabba sai ya bata ruwan awara ne ko ruwan tsari ne? Na'am, da ruwan tsari da ruwan awara sai ta sha, sai cikin ya kumbura ya zama kamar mai ƙiba ce sosai. To sai an zo sai a ga cewa ba haka take ba. To su ma wannan wanda suke yi sai a bar tatsar dabba sai hantsarta ta ciko sosai, a zaci cewa mai tarin nono ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan, ya ce to duk wanda ya siya daga baya ya je gida sai ya gano cewa wannan dabbar ba haka take ba, an yi ha'inci a ciki, ya ce to yana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu. In ya ga dama bayan ya fara tatsatta, in ya ga dama ya riƙe, in kuma bai ga dama ba ya mayar, yana da zaɓi ya mayar ya ce baya so. Idan har ya tatsi nononta ko ai ya yi amfani da nonon ko, to in ya tatsa to sai ya mayar da ƙimarsa sa'an min tamin, a samu sa'i guda na dabino. Wannan shine abin da za a ɗauka a matsayin madadi na tatsar da ya yi, tunda ya tatsa ya yi amfani da ita, to sai ya biya wannan a matsayin madadin abin da za a biya. Walima fi dalika min al-ghish wa at-tadlis wa ida'i al-hayawan. Domin dalilin haramcin shine a irin wannan mu'amalar da suke gudanar da ita, na farko dai akwai ha'inci, na biyu akwai tadlis, abin nan ɓoye aibun abu, na uku akwai ida'ul haiwan, cutar da dabbar. Ai in ma baka san yadda dabba take ba, ai kuna kallon yadda mata suke yi in sun yi yaye ko? Idan mata suka yi yaye, suka yaye yaron da suke shayarwa, wasu har rashin lafiya suke yi. To ita ma dabba idan aka bar tatsatta ta zama an turke ta a haka, ai za ta sha wahala. Addinin musulunci kuma yana kulawa da kyautatawa hatta a dabbobi, ba lallai sai ga bil'adama ba. Wa yathbutu lahu al-fasxu sawa'an kana at-tadlisu fi as-sil'ati aw ath-thaman liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam wa sa'an min tamrin. Dan haka hukuncin wanda ya irin wannan, in ya ga dama zai fasa ciniki. Kamar yadda muka faɗa a baya, asalin ciniki in an yi shi akadi ne lazimi, tabbataccen abu ne. In babu dalili bayan kun rabu, ka siyar an siyar maka, ko mai siya ko mai siyarwa, ba wanda ya halatta ya dawo ya ce ya fasa, saboda akadi ne lazimi. To amma idan aka samu irin wannan yanayin, to wajibi ne a dawo a fasa. Ko ya aka samu irin wannan tsarin da aka tabbatar da akwai cutarwa a ciki, ya wajibi ne a fasa ciniki. Wa qadri nabi sallallahu alaihi wa sallam bi sa'i min at-tamri ma'a al-labani qad yakunu anfa'u min at-tamr, ma'a anna al-labana qad yakunu anfa'u, ma'a anna al-labana qad yakunu anfa'a min at-tamri wa bil aksi, wa qad takhtalifu al-qimatu qat'an lin-niza'. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sanya yadda za a magance rikici na tatsar da aka yi. An siyarwa mutum dabba, ya tatse ta kwana biyu, sai ya gano cewa akwai matsala, ba haka take ba, to sai ya dawo ya ce a biya shi kuɗinsa. Shi kuma mai wannan dabbar zai ce to ai ka tatsi nonon, ka dawo min da nonon. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba da sa'i guda na dabino, duk da yake sa'in dabino zai iya kasancewa sama ko ƙasa. Wasu malaman suka ce kiyasin wannan shine ya kamata a ɗauki ƙimar ne kawai, a duba abin da yake Shine kimarsa. A wani shabihin laban fi gina'ihi wa halawatihi, sannan kuma an sanya dabino ya zama shine madadi saboda kamanceceniya da yayi da nono ɗin ta wajen amfaninsa, nutritional value da kuma ɗanɗano, dukkaninsu abubuwa ne masu daɗi. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Malam Ibn Taymiyyah yake cewa yu'tabaru fi kulli baladin sa'in min ghalibi quti baladihi li'anna tamra ghalibu qutil Hijaz. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa za a iya kiyasin dabino akan abin da aka fi ci, saboda dabino shine abincin mutanen Hijaz a wannan zamanin, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba da shi a madadi. To wanda wajen su ba dabino ba ne, me aka fi ci? To sai a ce a ba da sa'i na shinkafa, kwano ɗaya na shinkafa ko kwano ɗaya na gero, abin da yake shine galibu qutil balad. To wasu suka ce a duba kimar, misali lita ya kai nawa ya tatsa, nawa ne kimar yanzu wannan, ko ƙwarya nawa ya tatsa na nonon a jikin wannan dabbar, sai a yi kiyasi based on kimar sai ya biya kawai, gudun kar a samu saɓani. Walil amthilati mu'asirati ala tadlisi, malaci daga cikin misalai na zamani wanda suke da alaka da wannan tadlis din, cuta a ciniki, taghyiru sil'ati aw taghyiri baladi intaji hadhihi sil'a, canja kaya ko kuma a canja wajen da aka yi. Misali, abin da aka yi shi made in Nigeria sai a rubuta made in China ko kuma made in Spain, kamar yadda zaka gani a kasuwar Wambai. A kwana akwai layukan da ba mutane da yawa, ana ta buga takalma gwanin sha'awa, amma idan an gama, maimakon a buga musu made in Nigeria ko sai a buga musu made in Italy. Abu Wambai aka yi fa, maimakon a ce made in Wambai, made in Wambai, amma sai a rubuta me Italy, ko wani lokacin ma a ce maka Spain, wani lokacin ma a ce maka France. Duka me yasa ake haka? Saboda ba ma kimanta kayan da muke yi. Kayan mu ba standard ba ne, ba ma standardization, ba ma bin ka'idar standardization. Shi yasa akwai wani kuskure da da yawa daga cikin mutane suke yi, na sha gwadawa, zaka gani idan aka ce abu wannan original ne, menene kishiyarsa? Na'am, local ko? Yawwa. To ba komai yasa muka ɗauka original kishiyar local ba ne, saboda mu namu local ɗin is fake, ba original ba ne. Duk abin da ka ga namu ne mu muka yi a Najeriya, to mara kyau ne. Shi yasa ma idan aka ce made in, idan aka ce wannan original ne ko kuma local ne, don original na ƙasar waje ne, daidai yake da ka ce wannan foreign ne ko local ne, amma kuma daidai yake da a ce wannan original ne ko fake ne, saboda duk namu mu ba mai kyau ba ne, ba ma standardization, wanda ƙasashe da dama waɗanda suka san abin da suke yi ba sa yadda a yi musu abin da ba daidai ba. Shi yasa ko ina akwai irin waɗannan hukumomi da suke kula da standardization. Mu ma a Najeriya akwai hukuma, Standard Organization of Nigeria, SON, SON, aikinta ta tabbatar cewa duk abin da za a yi an yi shi standard mai kyau ne. To amma ta ina? A takarda dai yana nan, amma a fili ba zai yiwu ba. Su wannan canjawar da ake yi, a yi abu a wani waje a sa masa sunan wani waje, nau'i ne na tadlisi. An gane ko? Aw taghyiri baladil intaji, aw li'anna al-buldan takhtalifu fi quwwati al-intaji, aw yughayyiru isma al-masna' alladhi qama bi sina'ati hadhihi as-sil'a, aw ash-sharikati allati antajat hadhihi as-sil'a, ko kuma a canza sunan kamfani, kamfanin da ba shi yayi abu ba sai a yi sai a sa tambarinsa. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ana yin sa misali a wanda suke mu'amala da material na kayayyaki, ko atamfa ko shadda ko yadi. Kamfanin da an san shi misali manyan kaya yake yi, ga Alhaji ya ba mu misali, kamar wanda kamfani MBTS babban kaya yake yi. To kamar kamfanin MBTS an san cewa kayan su mai quality ne, to sai wani ya je China a rage quality rabi, sai a ƙara rubuta masa MBTS sai ya kawo shi kasuwa. Wannan tadlisi ne, haramun ne, bai halatta.
Bai halatta, kuma ana yawan yin sa a cikin mutane, wanda a wannan ɗin wasu sai kaga nan da nan sun yi kuɗi na gaggawa, saboda kayan da ya kamata a yi shi, a siyo shi, a siyowa ma ya zo a miliyan 100, to shi ya yiyo shi ya saukar masa a miliyan 50. To idan ya tashi zai siyar a lokaci ɗaya, in ya siyar miliyan 80 80 ma ya ci riban miliyan 30, nan da nan zaka ga ya yi kuɗi ya koma, alhali kuma ya cutar da mutane saboda ya kawo substandard. So wannan ma nau'i ne na tadlis, bai halatta. Haka nan daga cikin nau'i na tadlis, canja wajen da aka yi, ko ƙasa ko gari. Akwai kayayyakin da an san su in an yi a gari kaza mai kyau ne, in na waje kaza ne mai kyau ne, to sai ka kawo ba na wajen ba, to lalle idan ka ce na wajen ne, to wannan ha'inci ne. Misali yanzu turaren wuta a Najeriya, ina ne suka fi shahara da turaren wuta? Borno, ko ba haka ba? Mu nan gabas mun shahara da turaren wuta. To sai wani je ya sarrafa turaren wutansa a samu naka, yana ɗan so shi ma ya samu nashi, sai ya rubuta cewa ɗan Borno ne. To wannan cewa ɗan Bornon da ya yi ha'inci ne. Ko kuma misali yanzu daddawa da ake miya da ita, da ta gari da ta ƙauye, wace ta fi kyau? Ta ƙauye. To sai ka ɗauko daddawar gari wacce aka sarrafa da haɗa-haɗa duka, sai ka ce ai ƴar ƙauye kaza ce, inda zallanta ce babu mis, wannan ma tadlisi ne. So yana da application masu tarin yawa, malam ya kawo mana misalin kaɗan daga ciki. Wa min dhalika fi wa mithlu dhalika fi sayyarat, as-sayyaratu qata'at kaza min al-kilowat, fayudlas wa yughayyaru fi al-'ada fi al-'idad alladhi yu'addu al-kilowat. Mota an san cewa ta yi tafiyar kilo kaza, a ce misali ga ta nan 2022 ce, gaba ɗaya tafiyar kilomita 50 ta yi, 50,000 ta yi, kai kuma sai ka rage, sai ka mayar da ita 15,000. Duk wanda ya zo siya zai ɗauka cewa wannan ai yawon da aka yi da ita ma kaɗan ne, za a siye ta da ƙimar motar da ta yi tafiyar kilomita 15,000. Wannan ma nau'i ne na tadlisi. To malam ya ce wa khiyaru tadlisi ala tarahi ma lam yu'lam wa ba'da al-ilmi yajibu alayhi an yubadira wa laysa an yataraha, li'annahu idha taraha yakunu fihi madarratun ala al-ba'i. To irin wannan zaɓin na fasa ciniki, malam ya ce ala tarahi, ba ala tarahi zai iya jinkirtawa duk lokacin da ya gano wannan matsalar, wajibi ne ya kai. Ba za a ce sai da wuri ba ne, me yasa baka kawo da wuri ba? Ko da lokaci ya ja zaka iya bayarwa. Illa anna al-masarra, illa al-masarra fa yukhayyaru thalathatu ayyamin منذ alima bayna imsakin bila arshin wa raddin ma'a sa'in تمر سليم إن حلبها، لما روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اشترى مسرا فهو بالخيار 3 أيام. وعليه لو أن المشتري رد المصرى ورد معها الحليب الذي حلبها فإن قبله البائع فذاك، وإن رده البائع فيلزم بما حكم به النبي صلى الله عليه وسلم، وهو صاع من تمر. فمع الخلاف القول قول من حكم له النبي صلى الله عليه وسلم، وإذا تراضيا على شيء فالأمر إليهما. Wannan yawanci duka ƙarin bayani ne akan hadisin da ya gabata. Malam yana cewa banda dabbar da aka siye ta aka yi mata ha'inci, ba a tatse ta ba kwanaki, kamar ita ce almusarra, dabbar tatsa da aka batta a nonanta ya ciko sosai, alhali kuma ba haka take ba. To mai wannan zaɓinsa kwana 3 ne, saboda a cikin kwana 3 zai tantance shin da gaske haka take ko kuma ba haka take ba. To in ya wuce wannan, khiyar ɗinsa ya ƙare, amma cikin kwana 3 zai iya dawo da dabbar. Idan ya tatse ta kamar yadda bayani ya gabata, zai biya kamar yadda hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a ba da sa'i na dabino, ko kuma kiyasin da Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi a wannan matsala cewa a ba da sa'i na galibu qutil baladi, abinda aka fi ci, abincin da aka fi ci a wannan gari, duba da cewa dabino shine abincin da aka fi amfani da shi a Hijaz.
Ko kuma a riko da abin da yake kimarsa idan an iya tantancewa, kamar yadda da dama daga cikin malamai na zamani suka tafi a kai. Fa in udima tamru fa qimatuhu, shine malai ya ce to idan an rasa dabino ko madadinsa, to a duba kimar wannan abun sai a biya, shine madadinsa. Wanda wannan ita ce shari'ar fasa ciniki a sanadiyar ha'inci, a ɗabi'ar fasa ciniki a sanadiyar ha'inci. So ina ganin ne ƙarshen wannan khiyar ɗin, sai khiyar na biyar shine khiyarul aibi. Ina ga za mu bashi sati mai zuwa insha Allah. Akwai tambaya guda ɗaya da za mu duba insha Allah. Kafin tambayar ma zan so na miƙa takon ta'aziyar mu gaba ɗaya dangane da rashi da aka yi yau aka tashi da shi a wannan ƙasa tamu, musamman kuma a yankinmu na arewa, rasuwar dattijo, attajiri kuma mai taimakon al'umma, wanda ma abin da aka fi saninsa da shi kenan. Da dama ba su ma san dukiyar tasa ba, sai dai taimakon nasa suka fi sani. Alhaji Aminu Ɗantata, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan attajirai ne a wannan ƙasa, yau Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Hakika a rayuwarsa akwai babban abin koyi ga masu kuɗi, musamman wanda Allah ya ba su dukiya mai yawa, domin yana daga cikin a dai zamanin nan mutanen da aka sani kuma aka musu shaida da amfani da dukiyarsu, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Taufiki ne ba kowa yake samunsa ba, taufiki ne daga Allah subhanahu wataala, ba kowa yake samu ba. A baka kuɗi, a baka damar amfana da amfanuwa da amfanarwa da kuɗin, wannan taufiki ne. Wani malamin ne ya ce taufiki tsada ne da shi, shi yasa ko a Qur'ani ma gade bawo shi kadai ne, wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, a cikin suratu Hud. So dan haka yana daga cikin kaɗan da Allah subhanahu wataala ya ba su wannan taufiki na amfani da dukiyarsu ta hanyar da ya kamata, ya kasance cewa kuma Allah ya ƙara masa da tsawon kwana kuma, wanda wannan ma wani taufiki ne akan taufiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin mutane shine wanda shekarunsa suka yi tsaho kuma kyawawan ayyukansa suka yawaita. To kaga ya rayu wajen shekara 94 a irin wannan zamanin, ya ma wuce, ya tafi Disamba, a Disamban ma ya daɗe. Kwanaki aka yi hira da shi yake cewa duk abokansa duk wanda ya tuno babu ci, shi bai ma san Allah ne Allah yake nufi da shi ba da ya bar shi har yanzu bai ɗauke shi ba saboda tsabar daɗewar da yayi. To amma kuma duk da an daɗe ɗin ba a daina kuma bayarwa ba. Ina tunawa shekara kamar 9 ko 10 da ta wuce, ina darakta a wata santa a jami'ar mu, Santar Alqur'ani, Center for Research in Quranic Studies. Muka je muna so za a gina mana santar, saboda ya gina akwai irinta da aka gina a jami'ar Bayero. Sai muka je muka same shi. Abu biyu ya burge ni a ɗabi'arsa: sauƙin kai da kuma son taimakon. Sauƙin kai, kuɗin da yake da shi ya kai a ce protocol ɗin da zaka gan shi da in ka gan shi da izza da wane ne, yana zaune a falonsa akan kujerarsa, duk takardu da files da komai da komai da wayoyinsa. Ya ma ta labarin cewa ai da muka ce mu ƴan guru ne, ya ce ai a 60 sun taɓa zuwa a harkar siyan abun nan mai sunanta gyaɗa da wannan da fata. Muka ce akwai gida ma da har yanzu ana kiransa da gidan Alasawa. Yace bai sani ba, ɗabi'ar alhajin su ce duk inda suka je ba sa yadda su zauna a gidan wani, sai dai su siya su zauna, in sun tashi a yaransu da suka bari wani lokacin kawai a bar musu. Yace ba zai iya sanin gidan, shi dai gidan ya ce ba nasu ba ne, haka dai ya faɗa mana. So haka kuma son taimakawar, a take da ya ji abin Alkur'ani ne ce ba damuwa, mu kawo a proposal ɗin da kuma plan da kuma bill of quantity ɗin da aka yi. To Allah da ikonsa muka yi ta saɓani, yana ta yawan tafiye-tafiye, daga baya ɗan yi jinya, ba mu samu mun haɗu ba. Bayan ya yi jinyar kuma sai aka yi restricting daidai lokacin abun COVID ɗin nan, sai aka yi restricting ganinsa da mutane. To daga nan dai ni ma kuma ba a jima ba na bar wannan ofisin, ban san yadda suka kaya ba, amma dai na san ba a yi ba. So mahallu shahid, sauƙin kai da kuma son taimakawar.
Ya ba da biliyan, miliyan kaza, miliyan kaza, wannan bila adadin. Shi kansa bai san irin taimakon da ya yi ba, wanda za ka yi ta ji yanzu, na yi imanin za ku yi ta jin ire-irensu suna fitowa. So ba komai yake nuna ba wannan illa darasin da yake ciki, ƙoƙarin ka yi amfani da damar ka kafin rashin damar. Yanzu duk abin da ya yi daga yanzu nan sai abin da ya yi na sadaka jariya, dukiyar a sauran abin da ya rage yanzu na magada ne. So duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi ƙoƙari ya amfani da wannan damar a kafin lokacin damar ta ƙare. Da sauran lokaci? Ko za mu iya duba tambaya ɗaya? Bari mu duba wannan tambayar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Malam, na saurari bayanin da kai akan forex future trading kuma na gamsu har ma na daina. To alhamdulillah. To yanzu kuma na sami offer na aiki da wani babban kamfani a ƙasar waje wanda suke spot trading a forex, shine da yake da alaka da mu'amala da trading na forex a yadda ake gudanar da shi. Yadda ake gudanar da shi ciniki ne wanda yake under CFDs, contracts for difference. Kawai siyan abu kai ba siya kai ko ka siyar ba, kawai kana mu'amala ne akan abin da ya faru a waje. Akwai bambanci tsakanin ka je kasuwa ka siya da kuma ka tsaya baka je kasuwa ba, ka yi lissafin in kaza ya tashi ka siyar, in ya yi ƙasa ka siya. Bari na baku misali gwari-gwari don ku fahimci yadda ake gudanar da mu'amala, don wasu suna ganin cewa ai analysis ake yi a yi kasuwanci, don haka ai ba caca ba ne. Matsalar kai tsaye dama ba a ce caca ba ne. Misali yanzu kasuwa babba ta harkar kayan buhu ko wake ko gero ko riɗi, ai kasuwar Dawanau ce ko? Farashi yana caccanjawa a wannan kasuwar ta Dawanau. To a ina farashin yake caccanjawa? Yana da alaka da abin da ya faru a sauran kasuwannin da ake kai mata. A Jigawa akwai manya-manyan kasuwanni, akwai kasuwar Birnin Kudu, akwai kasuwa a Maigatari wanda take an Gumel. A Kaduna akwai manya-manyan kasuwanni da za su kawo, a Katsina akwai kasuwanni, a Yobe akwai kasuwanni, a Gombe akwai kasuwanni. To mu ɗauka ka farashi ya ana buɗe farashi ranar Litinin a kasuwar Dawanau. Duk abin da farashi zai yi ranar Litinin yana da alaƙa da kayan da aka siyo a kasuwanni tun daga Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. To wanda zai siyi kaya a kasuwar Dawanau sai yi analysis ɗin yadda aka siyar da kaya a kasuwannin da suke kaiwa Dawanau kaya, sai ya gane cewa lallai za a samu ƙarancin kaya a Dawanau, sai ya siya da yawa don ya kai ya ci riba. An gane ko? Ko kuma ya gane cewa lallai kayan Dawanau za ta yi yawa, sai ya ƙi siyan kaya a nan, sai ya je Dawanau ya siyi kayan don za su yi araha, domin kayan sun je da yawa, sai ya je siya a Dawanau. Wannan ba market analysis ya ba? To sai wani shi kuma yana nan sai ya ce to shi kuma ba zai je kasuwar ba, ba siya yayi ko siyarwa yayi a kasuwa ba, yana zaune a Abuja, bai fa je Dawanau ba, bai je kasuwar Dukku ba, bai je Maigatari ba, bai je Macina a jihar Yobe ba, bai je kasuwar Saminaka ba, bai je kasuwar Ciranci a Katsina ba, ba inda ya je, kawai yana analysis, yana buga waya, yana tambaya yaya labarin wake a kasuwar Ɗandume, yaya aka yi a kasuwar kaza. Daga nan da ya analysis ɗinsa sai ya gane cewa lalle wake zai faɗi. Wani kuma ya analysis ɗinsa sai ya ce lalle wake zai tashi, suna fatara a Abuja. Sai ya ce to shi kenan, yanzu nawa kake ganin zai kai? Sai ya ce to shi ya sanya wake idan ya kai 100,000, babban buhu guda ɗaya, ya siyar masa buhu 10, shi kuma ya ce ya siya. To ba ba da kuɗi ba. To yanzu ana jira yaushe za ka karɓa? Ya ce zuwa ranar Litinin. Ranar Litinin tana yi, a kasuwar Dawanau sai aka buɗe wake ₦80,000, haka ake siyar da shi. To yanzu tunda ya siyar masa.
Ɗaukowa zai iya bashi, a'a, sai ya bashi 20,000. Shi ya yi asarar 20,000 haka kawai. Dan Allah, wannan kasuwa aka yi? To wannan shine hakikanin abin da yake gudana a contract for difference, shine CFDs din da ake faɗa. Kuma wannan ake trading. Duk masu yin forex ɗin nan da suke ta hayaniya an ce bai halatta ba, suna ta zuwa su samu malamai su musu wani jawabi cewa ai na yi buy, da na opening position na yi buy short, da na opening position na yi sell long, na yi waye, na yi waye, ai to sun ji trading. Ya ce to ai wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ba haka ba ne. Al-ibratu fi shari'ati bil maqasidi wal ma'ani la bil alfazi wal mabani. Ba suna ake bi ba. Wannan dalilin yasa wannan trading din da ake yi, kai opening position GBP USD ko euro ko CAD ko ma me yake JPY ko wane ne, wancan ya buɗe shi ma position, kai pairing currency, in ya faɗi ka samu, in ya yi ƙasa ya karasa. Duk lokacin da wani ya samu, to fa wani ne ya rasa. Duk lokacin da wani ya rasa, to fa wani ne ya samu. Ya sunan wannan abun? Na to mun ce caca, sun ce ba caca ba ce. Mu tsaya, ya yi kama da caca ko bai kama da caca ba? To ka ajiye ma kama yi da caca, a hakikaninsa garari ne. Babban abin da yake cikinsa na fili akwai kamanceceniya da caca, amma ba ita kaɗai ba ce. Babu taƙabud, babu siya da siyarwa, na siya na siyar maka, na karɓa na riƙe. Yawwa, kamar yadda ake spot trading a me a crypto, za ka gan shi ya shigo wallet ɗinka, zan siyar, sai ka cire, sai ya tafi. To su fa ba haka ake yi ba fa. Wanda suke iya yin wannan spot trading ɗin giant corporates ne, manya-manyan financial institutions ne. Su ne kaɗai na duniya masu rajista da manya-manyan fund managers irin su JP Morgan da wane ne. Waɗannan su ne suke iya trading, a ba su dalolin ko a ba su euro ɗin ko Canadian dollar ko Japanese yen ko Chinese yen ko wane ne, su ana ba su. Ku kuna baya, waɗancan su ne hakikanin 'yan kasuwan, kun gane? Su ne 'yan kasuwa masu bin kasuwa kasuwa suna siyarwa. Su kuma sauran masu forex su ne 'yan Abujan can. Waɗancan 'yan Abujan da suke zaune suke kawai lissafi, in wake ya kai kaza na siyar maka, in ya faɗi kaza na siyar maka. Wani ya yi riɗi, wani ya yi dawa, wani ya yi guna, wani ya yi acca, wani ya yi citta, wani ya yi kanumfari. Haka fa duk ake yi. Shine pairing ɗin da ake yi, a haka ake wannan kasuwancin. To shine shi wannan mai tambayar, in na dawo tambayarsa, ya ji wancan bayanin, ya ce alhamdulillah ya daina. Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon bi sau da kafa daidai gwargwado yadda za mu iya karantarwar addininsa. To shine yanzu tun da ya kware a abun, ya samu aiki da irin waɗancan kamfanonin waɗanda suke ne wanda suke haƙiƙanin kasuwancin, su ba su ake yi su siya su siyar, ba suna lissafi ba ne, kamar 'yan kasuwan ne, an gane ko? To shin zai iya musu aiki ya dinga analysis, yana gaya musu kasuwa za ta je kaza, don haka yanzu a siya, kasuwa za ta kaza zai faɗi, riɗi zai yi kaza, wake zai yi kaza, alkama za ta yi kaza, shinkafa za ta yi kaza? Zai iya ya dinga musu wannan analysis din don su dinga siya? Kaga wannan mu'amalar da yake gudanarwa, in dai yadda ya faɗa ne, halal ce ai ko? Mu'amalar da zai gudanar in yi musu aiki halal ce, analysis ne. Dama ba analysis din ba ne matsalar. Su sun ɗauka wannan reading candles ɗin da ake yi da hammer da za ta kewaye da waye da waye, sun ɗauka wannan shine haram ɗin. Wannan strategy ne na yadda za ka gano abin da za ka aikata. Shi abin da za ka aikata, in ka aikata shi a daidai yadda shari'a ta ce, halal ne. In ka aikata shi saɓanin yadda shari'a ta ce, haram ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sa mu tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.